To da ya san sharrin su ba gaskiya ba. Don haka yan uwa za su maka sharri, za su iya miki sharri. In kin san ba daidai ba ne, ba ruwanki, sharrin zai zama alkhairi gare ki. Kun gane ko? Saboda haka duk wanda ya miki sharri, ba ma yar uwa ba, ƙawa, kishiya, idan ta miki sharri, sharrin zai dawo kanta. Domin mata sai Allah. Mata da kake ganin su, wato sai Allah. Akwai na kirki, akwai kuma wanda suka shaidan ya musu fitsari aka. Wato tana iya ganin ta yi ma kishiyarta sharri a koreta, wato burgewa ne a ce ko cinyewa, wato kaman ta ci kasuwa. A ce, "Ke yaya aka yi hakan nan kika kore ta?" Ta ce ha. Wata ma sai ta ce mata, "Menene sirri ne? Menene sirri ne?" Ta ce a zai sake aure, in dai ni ne ya kawo kafasa ɗan halan sai yanka, mu zuba mu gani. A kawo wata ma za ta fita, sai a ce, "Me sirrin?" Za ka ganta eh da ita, amma sharri ma ta iya makirci kala kala, amma babu a Najeriya. Allah ya muku rahama, Allah ya muku albarka. Saboda haka Annabi Yaquba, Allah ya ce ya faɗa ne kawai saboda buƙatar kansa. Kaman za ka aiki yaro kasuwa, ce masa kai hankali in za ka tafi, kai hankali kada kuɗin nan a sace, kar kuɗin nan ya faɗi. Ko ka ce masa kai hankali da mota, ai kai ka faɗa kayanka. In Allah ya rubuta za a buge shi da mota, sai an buge shi, ko ba haka bane? Amma kar mu buga misali akan kuɗi, wata ta je ta ɓoye kuɗi, ta ce, "Ba ku ji wa'azin da malam ya faɗa ba? Ai kuɗin ya faɗi ne kuma ɓoyewa ta yi." Ba daidai ba ne. Ina fata an gane.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.